قال المؤلف رحمه الله تعالى، Ibn Taymiyyah yake ba da labari, yake cewa yanzu ana yana magana ne akan ilmullah da ma'iyyatullah ma'a khalqihi, duk da cewa kuma uluwullahi ta'ala la tunafi ma'iyyatahu. وقد دخل فيما ذكرناه من الإيمان بالله الإيمان بما أخبر الله به في كتابه. Ya shiga cikin abin da muka ambata na imani da Allah, dole ne a yi imani da abin da Allah ya ba da labari a cikin littafinsa, wa tawatara an rusulihi, wa kuma abin ya zama mutawatiri daga manzanninsa alaihi salatu wassalam. Dole a yi imani da abin da ya zama mutawatiri daga manzannin Allah. Haka kuma dole a yi imani bima ajma alaihi salaful ummati, abin da salaf magabatan wannan al'umma suka yi ijma'i kai nami min annahu subhanahu wa ta'ala fawqa samawatihi ala arshihi. Wannan maganar Allah ya ba da labari, manzannin Allah sun ba da labari mutawatiri. Ajma'a alaihi salafu hadhihi al-umma ala anna Allah subhanahu wa ta'ala fawqa samawatihi ala arshihi, yana saman saman shi, ya daidaita akan al'arshinsa. Sannan aliyun ala khalqihi, Allah Maɗaukaki ne akan halittarsa. Kenan munfasilun an khalqihi ba'inun minhum, Allah arabe yake, zatin shi arabe yake daga halittarsa, shine ba'in, munfasil ba'in, arabe yake, ba sa wato ghairu mukhtalitin bihim, ba a cakuɗe yake da su ba, tabaraka wa ta'ala fi zati. Wannan raddi ne akan yan hululiya, ahlul ittihadi wal hululiyyati, waɗanda suke ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato ya tanasakh ma al khalqihi. Subhanallah, wannan ba daidai ba ne. Aliyun ala khalqihi wa huwa subhanahu wa ta'ala ma'ahum aina ma kanu. Allah yana tare da halittansa duk inda suke. Wannan wace irin tarayya ne? Tarayya ce bil ilmi wal ihatati, tarayya ce bil ilmi wal ihatati wal ittila' ma'ahum bi ilmihi wa huwa yuhitu bihim wa yattali'u alaihim. Duk abin da suke aikatawa Allah yana gani, tabaraka wa ta'ala. Ya'lamu ma hum amilun, Allah ya san duk abin da suke aikatawa. To da yan bid'a cewa suke Allah yana ko ina da iliminsa, to wannan ba laifi. Amma Allah yana ko ina da zatinsa, hadi bid'atun lam yaqul biha ahadu min as-salafi. Ina fata ana fahimta. Yawwa, imani da wannan yana cikin azamul iman, mafi girman imani. Allah yana da uluwi da fauqiyya, amma kuma ma'a khalqihi bi ilmihi wa ihatatihi wa littila'i alaihim, yana kallon su da abin da suke yi. Yace kama jama'a baina zalika, kamar yadda Allah ya hada tsakanin wannan a cikin faɗin sa, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Yace Allah ya faɗa shine ya halicci as-samawati wal ard ko fi sittati ayyam, cikin kwanaki guda shida. Mun yi ta bayanin wannan fi ma mada. Thumma stawa ala al-arsh, ya daidaita akan al'arshinsa. Istiwa'un yaliqu bi jalalihi wa azamatihi tabaraka wa ta'ala. Kaga thumma stawa ala al-arshi fihi ithbatu uluwillahi wa istiwa'ihi ala arshihi. Sannan ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Ka duba ƙaya tace yana sama ko, sai kuma ta dawo tace kuma ya san abin da yake cikin ƙasa da abin da ke shiga, yaliju yadkhulu, abin da ke shiga ƙasa da wanda ke fita. Wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, To kaga wannan yana tabbatar da kamalul ilmi ne lillahi ta'ala, duk da cewa yana sama din, istawa ala arshihi, amma ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, sannan wa ya'lamu ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Kaga Allah ya hada ga ulu, ga kuma me, ga al-ilmu, ga al-ihata, ga al-ittila'. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sannan kuma kaga sai da tabbatar da sifar ma'iyya, aya ta nuna kuma Allah yana tare da ku, kenan yana tare da ku bi ilmihi wa ihatatihi wal ittila'i alaikum, duk abin da kuke yana gani. Wallahu ma ta'maluna basir. Ka gani, sai ka kuma isbatu sifatul basar duk a cikin aya ɗaya. Ibn Taymiyyah ya san Qur'ani ƙwarai da gaske, ya san Qur'ani ƙwarai da gaske. To amma sai ya ce wa laysa ma'ana qawlihi wa huwa ma'akum annahu mukhtalitun bil khalqi. Yan bid'a suna kafa hujja da wannan ayar wa huwa ma'akum, ai Allah yana cakuɗe da halitta, dan su tabbatar da aqidan nan ta hululi, cewa Allah yana narkewa a cikin gangan jikin mutane. Billah. Yace ba haka ba ne. Mukhtalitun bil khalq ana nufin mumtazijun bil khalq, kamar yan hululiyya jahamiyya, yan jahamiyya hululiyya suna faɗin wannan. Allah ya kiyaye. Wannan ma'iyatullahi tabaraka wa ta'ala la taqtadi dhalika. Yawa ma'iyya ce ta ilimi, ma'iyya ce ta ihata, ma'iyya ce ta al-ittila. Fa innaha, sai ce fa inna hadha la tujibuhu al-lugha. A lugha ma ta larabci ma'anar ba ta iya fitowa. Kaji mai kun ya kawo musu aya ko hadisi sai ce a bari dai ya fara goga su akan lugha ma. A lugha ma wa huwa ma'akum, inda za a koma asalin larabcin ma, wa huwa ma'akum ɗin nan ba ta nuna Allah yana cakuɗe da ku. Dan an ce wa huwa ma'akum, da Allah ku riƙe wannan yana da amfani, saboda yan bid'a suna kafa hujja da wannan wajahilai zo wa'azi ce ba gashi Allah ya tabbatar ba, shi yasa ce ai Allah yana nan, ai Allah ya zo, ai Allah yana abu nan. To idan an ce wa huwa ma'akum baya nuna aluga, baya nuna cewa wannan ma'iyya din tana nufin wato al-ikhtilat wal imtizaj da sauransu. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, an gane ko? Yawwa, kalimatu ma'a a zahirinta a luga wato ba ta nufin imtizaj, ma'ana ba ta nufin cakuduwa, kuma ba ta nufin mumasa. Yanzu a nan gurin na ce ana ma'akum, ina tare da ku, shi gangan jikina na tare da ku? La. So ma'iyya ɗin nan, kalmar ma'a ba ta nufin imtizaj. So yan alhululiyyar jahamiyya sun amfani da ma'a ne suna nufin menene? Wato almumasa da kuma imtizaj, amma yana nuna watakila kusanci da wani makamantan wannan da sauransu. Yanzu misalin Laraba suka ce ma zilna Nasiru wal qamaru ma'ana, ba mu gushe ba muna tafiya wata yana tare da mu, ko ba kama ne? Nasiru wal qamaru ma'ana, muna tafiya wata yana tare da, yana nufin a jikinka yana hade da wata? Baya nuna haka. So ma'a ba ta nuna imtizaj ko annajmu ma'ana ko nan makamancin wannan. Wa huwa khilafu ma ajma alaihi salaful umma. Wannan ra'ayi na hululiyya ya saba wa da abin da wato al'umma suka yi ijma'i akan, dan sun yi ijma'i akan anna Allah fawqa arshihi ba'inun min khalqihi tabaraka wa ta'ala. To kuma duk wanda ya saba ijma'in malamai, ijma'in al'umma, kaga ba za a waiwaice shi ba, ko ba haka ba ne? An tambayi Ibn al-Mubarak bimadha na'rifu rabbana, yaya za mu gane Ubangijinmu? Sai ce bi annahu fawqa samawatihi ala arshihi ba'inun min khalqihi. Da haka ake gane Allah. Wa khilafu ma fatara Allah alaihi al-khalqa. Ibn Taymiyyah ce wannan ra'ayi na hululiyya yana mai da martani ne ga yan wahdatul wujudi. Suna nan fa a garin nan da yawa yan wahdatul wujudi, wani ya zama Allah, wani ya zama Allah, kaza ma Allah ne, carbi ma Allah ne, waye ma Allah ne, wai saboda Allah yana narkewa a cikin abu nan. Kuma duk wannan ma'a da suke kawo wannan ba shine abin da Allah ya gina halitta a kai ba, da larabawansu da ajamawansu gaba ɗaya, da masu magana da marasa magana gaba ke duk ba wanda ya da wannan. Lalle Allah dai yana kan al'arshinsa a daidaice, Tabaraka wa ta'ala, daidaituwar da wato ta dace da shi. Ko yaro ƙarami ya san Allah yana sama, dan da ya sha wahala kansa sama yake daga, wayyo Allah, an gane ko? Yawa. Ko dabbobi in suka yi gudu suka yi gudu, sama suke daga kansu ƙwarai da gaske. Wannan shine abin da ya tabbata. Bebe ma ce in zai rantsuwa sama yake daga, ma'ana Allah yana sama, ko bai da aqida. Na'am, eh, su ma bidan saman suke daga hannu. To ka gani, kuma a taro suna cewa manzon Allah ya ce ya yi Isra'i da Miraji, ina ya je? Ashe Allah yana sa. Me yasa da ya zo Isra'i da Mirajin bai ta zagaya ba, ya je Senegal, ya je Morocco? Na man Nasiru.
Salamu alaikum. Astaghfirullah, wannan bayanin da kake, wasu ɗan bidan suna cewa wai Allah subhanahu ta'ala yana ko'ina. To ya kuma wannan kalmar da kake magana, to ya matsayin sa kan ɗan bidan yanzu haka?
Wannan Nasiru kenan, ai haula hannu dandin, ai cewa muke damu yan bid'a ne suke cewa Allah yana ko ina. So wannan raddi ne Ibnu Taymiyya yake musu, cewa baya ko ina din, amma yana ko ina da ilimin sa, amma da zatin sa yana sama. Kamar dai kai ma baka yadda Allah yana saman ba kenan. Eh? Na'am, tsakani da Allah ka yadda ko baka yadda ba? Yawa ma Nasiru, to ai wannan mu dandana aqida kan muje. Amma Ibn Taymiyya yake cewa balil qamaru ayatun min ayatin lahi, ko ka ji wannan wata aya ce daga cikin ayoyin Allah, wannan wanda muke gani a duniya. Sai ce ma min asghari makhluqatihi, wata ɗin nan da kake gani yana cikin mafi ƙarancin girman halittarsa, ma'ana wata ƙaramin halitta ne cikin sauran halittun Allah in ka hada shi da sammai da kasai, ko ƙarami ne. Ya ce amma abin mamaki, maudu'un fi sama, yana nan sama, amma wa huwa ma'al musafiri wa ghairil musafiri aina ma kana. Idan mutum yana tafiya za ga wata duk inda yake yana tare da wata, da mai tafiya da wanda yake zaune. Yanzu idan mutum yana ruga gudu, duk bala'in gudun da yake da mota, wallahi yana daga kansa sai ga wata yana tare da shi. Wanda yake zaune a gida a ɗakin matarsa ya daga kama wai daga kai zai gan shi. Fi sabilillah, ka duba wannan misali tashbihi, masha Allah. Alqamaru yasihu an yakuna ma'al musafiri fi sayrihi wa ghairi al-musafir aidan fi mawdi'ihi. Kenan kaga ma'iyatul qamari, amma yana cewa wata yana tare da shi. Dan Allah wannan watan a cakuɗe yake da shi? Yana fa sama, kuma halitta ne akar makalla. Amma an yadda na wata ghairu mumtazij, amma ba a yadda na Allah ghairu mumtazij ba, saboda ƙoƙarin tabbatar da wata aqida ta hululiyya. Wannan misali ne guda ɗaya. In wani ya ce ma to ai ya ce ma'a wannan, zaka mai da wannan martani in sun gama kawo maka ayoyi da suke kafa hujja cewa Allah yana cakuɗe ɗin da zatin sa, sai to wata ma ai shi ma ma'a ne ai. Shikenan sai mu ce wannan shi ma ana tarayya da shi a haka. Wannan ba daidai ba ne. Tauraro ma haka, shi ma yana tare da kullum. Safar nama alkamari wa safar nama annajami, duk ana faɗa ko, amma walaysa mukhtalitan bina, ba a cakuɗe yake da mu ba. To wannan kenan. Kuma har yanzu ana cewa fulanun ma'a fulan, ai wani yana tare da wani, ana nufin yana tare da shi a ra'ayi. Dan na ce wani yana tare da wani, shikenan cikin su a haɗe yake? La, a wallahi ka daina ɓata lokaci, a tare suke, a tare suke, gidansu ɗaya? A ra'ayi ne ya haɗa su. To wannan kun ga yana nuna wato a luga ma dan an yi amfani da kalmar ma'a ba ta nufin menene cakuɗa. Ko a ce gacin hazil mar'a ma'a fulan, waccar matar tana tare da wani, shikenan an ji an duba za a ga suna haɗe ne? Ba haka ba ne ba. So ya kamata wato Allah shi kuma min babi aula. Na'am, idan har Allah tabarak, idan har halitta an yadda Ana cewa ma a basa tare, to Allah kuma subhanallah, Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal tabaraka wa ta'ala. Huwa subhanahu wa ta'ala fawqa al-arshi, yana saman al-arshi, raqibun ala khalqihi, mai lura ne, shine raqib. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqibun mai daga muraqaba, raqib daga me? Muraqaba. Raqibun ala khalqihi muhaiminun alaihim, daga haimana yuhaiminu, ya yi rinjaye ya mamaye su tabaraka wa ta'ala, ya fi wato yana fifiko akan su, muttali'un alaihim, yana tsinkaye gare su, ila ghairi zalika min ma'ani rububiyyati, daga wani wannan daga cikin ma'anonin rububiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa kullu hadha al-kalam alladhi dhakarahu Allah subhanahu wa ta'ala, duk wannan zance da Allah ya ambata, min annahu fawqa al-arshi, cewa yana sama al-arshi, wa annahu ma'ana, kuma yana tare da mu. Ka duba, ya ce yana sama kuma ya ce yana tare da mu. Ya kamata kun gane bambancin, kar a ce an samu tifka da warwara, ya zai ce yana sama kuma ya ce yana tare da mu? Yanzu kun gane dai bambancin ko? Yawwa, haqqun ala haqiqatihi, gaskiya ne tana nan kan haqiqarta, an gane ko? Yani huwa alal arshi haqqun ala haqiqatihi, lalle yana kan al'arshi kuma lalle yana tare da mu, amma da iliminsa da ihadarsa. La ya taju ila tahrif, wannan zance bai buƙata wato a juyar da ma'anar, ta'wil, tahrif, ta'wil, ma yahtaju ila ta'wil, walakin yusanu an adh-dhunun al-kadhiba, ayi ƙoƙari a tsare a kare, yusan sana yasunu saunan, tsarewa da karewa, a kare wannan zance daga mummunan zato, wal afhamul fasida kenan, ko ba kama ne? Saboda da mummunan zato da mummunan fahimta ake samun saɓani. Mislu an yuzanna anna zahira qawli fi samai anna samaa taqilluhu tuqilluhu. Ga mummunan zaton wai da aka ce wai Allah yana sama, kun gane? Yan bid'a suna cewa to shikenan Allah yana sama ko? Eh, Allah yana sama. To kuma an yadda Allah ya fi komai girma ko? Sai suka ce tuqilluhu, ai zai iya yiwuwa kenan saman bara ta iya, ai sama bara ta iya ɗaukan Allah ba. In har Allah ya hau sama to sai ta rikito. Ba ku gane ba. Az-zununul kadhiba din kenan, wal afhamul fasida din kenan. Yanzu ko Ahlus sunna kuna ce Allah yana sama, kuma wani lokacin za ku ce Allah akbar wa ajal min kulli shay, ko ba haka ba ne ba? To an ce tafinsa, jiya mun karanta tafinsa da ya dace da shi, za a ɗauko samman da ƙasan gaba ɗaya an sa a tafinsu kamar ƙwayar komayya ne. Sai suke cewa to ya za a ce yana sama kenan, in ya hau sama ai zai fasa ta, samman nan ba su isa su ɗauki Allah ba, zai fasa su kuma za ta rikito. So ba za a ce Allah yana sama ba, in ji su da faɗa. Yace to wannan zan kadhib, mummunan zato ne. To shi ya ce yana sama, dan ya ce yana sama, shin yana nuna yana ɗamfare da sama? Ba yanzu muka buga misali ba, kana cewa kana tare da abu amma kuma ba a tare kake da ɗamfare ba. To kenan jama'a, ce wanda aka yi Allah yana sama ba yana nufin tabaraka wa ta'ala zacinsa yana ɗamfare da saman ba. Ballantana ma wani ya ce ai nauyin Ubangiji da girmansa ya fi ƙarfin sama ta ɗauke shi. Cewa suke kenan wannan sama ita ta ɗauki Allah. Hazi shine waɗannan maganganu da Ibn Taymiyyah ya ce wannan maganganun da ake faɗa yusan, ayi ƙoƙari a tsare nasoshin Allah da hadisan manzon Allah daga waɗannan az-zununul kadhiba wal afhamul fasida. Kun gane? Tuqilluhu aw tuzilluhu, ko za su wato za su yi masa inuwa, sama za ta yi masa inuwa ko ƙasa za ta yi masa inuwa. To in mun ga dama mu ma za mu iya cewa da nan duka ce yana ko ina yana ƙasa kenan ko ai ƙasan ma bata isa ta ɗauke shi ba, ko ba gaba ne ba? To eh, to ka ji marinin hankali wai ya shiga jikin mutum ba wanda yake da wannan girman, kuma kai ka hana mu mu ce yana sama saboda wai sama ba ta ɗauke shi ba. To ya kai shiga jikin Zaidu da Amru? Haba mana. Wa hadha batilun bi ijma'i ahli al-ilmi wal iman. Wannan bataccen zance ne da ijma'in ahlul ilmi da imani. Fa inna Allaha tabaraka wa ta'ala qad wasi'a kursiyuhu, wato lalle kursiyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yalwaci as-samawati wal ard, wato sammai da kasai.
Wa huwa alladhi yumsiku as-samawati wal ard an tazula. To ai Allah shi yake riƙe da sammai da kasai din kasu faɗi. To ya zaka ce in ya hau saman wai za ta riƙe ta? To ba shi yake riƙe ta ba? Yana kanta kuma ya kasa riƙe ta? Wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idnihi. Ko ba ka ba ne? Wa min ayati an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Haka ya ce, daga cikin ayoyinsa ne shi ya riƙe sama ta tsaya da ƙasa ma ta tsaya da umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fala qamati sama'u illa bi amrihi wa kadha al-ardu illa bi amrihi wa qudratihi wa huwa alladhi yumsikuha. Shi yake riƙe da su gaba ɗaya. Kada wani ya kafa zaton ko ya yi rinka zaton cewa wai sama ba za ta ɗauki Allah ba. Wannan zan kadhib ne, an gane ko? To wannan kursiyu din aka maka Allah, ina so ku lura, na san ba ku fahimta ba. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyin Ubangiji sun yalwaci, sun fi ƙarfin sammai da kasai. Wannan kursiyu ba shine al'arshi ba. Kursiyu fa mawdi'ul qadamaini ne. Kursiyu fa inda yake sa diddigen sa da idace da shi. Kujera shine kursiyu. Kujerar kafafuwa ake sawa, kadam ake sawa. Ina faɗin wannan kalmomin ne wai inda za a iya fahimta, ba wai ana nufin irin naka ko irin na wani ba. Suna ne, suna ne, ba wai iri ɗaya ba ne. Kada ka yadda zuciyarka ta baka cewa iri ɗaya ne. To yanzu mawdi'ul qadamaini kawai wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. To yaya maganan al'arshu? Aka ce idan aka ɗauki kursiyu aka jefa a cikin al'arshi, kama a ɗauki taro ko kwabo ko sule ɗin nan ko kwandala, ka ɗauki kwandala ka jefa ta a cikin faɗin duniyan nan, za ka ganta? To haka wannan kursiyun in aka jefa ta a cikin al'arshi. Shi za dama aka ce ita kanta wannan saman da kake gani, faɗin duniya da kake gani, iya duniya tana nan duniya, amma a saman wani zai iya tambaya to me a saman? Saman gaba ɗaya ruwa ne, ba da iyaka, ba wanda ya san iyakansa sai Allah, sai mai duniyar. Allahu akbar, Allahu akbar. A saman wannan ruwan kuma nan ne al'arshin Ubangiji yake, ba wanda ya isa ya san yaya al'arshin ne yake. Ana ba mu labari ne don mu imani kurin, kuma ba a ɗora mana nauyin sai mun gane mita nawa ne tsawon shi nawa ba. Wa fawqa al'arshi Allahu tabaraka wa ta'ala. To shi kuma la shay'a fawqahu. Allahu akbar, la shay'a fawqahu, babu wani abu a saman shi. Shine wa huwa al-aliyyul kabir din ai, al-aliyyu al-kabir tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Ala akwai wata muhadasa da ta faru tsakanin Abul Ma'ali al-Juwayni Da Abul Ala al-Hamadani.
Al-Juwaini, na'am. Na'am.
Da shi ina kafa wannan ayar da koma Abu Ismail.
Hujja da ayar ko? Na'am.
Eh, karin cewa Allah yana sama. Shi ne yake cewa to mun ji duk ma'aji wannan nasoshin na ayoyi da suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama.
Na'am.
Kawai ka faɗa mana akwai wani abu da mutum yake jin shi a cikin zuciyarsa duk lokacin da wani ya ce Allah, sai mun ji abu a cikin zuciyarmu cewa wannan abu ɗin yan sama yake, kamar fitira ne a ciki. Yake cewa za mu kawar da wannan abu ɗin.
Ana kiran Allah ba?
Yawwa.
Eh.
Shi ne yake cewa hayyara ne hamadani, hayyara ne hamadani.
Ƙwarai kuwa.
Daga nan wajen shi ne ya bar wannan abu ɗin da ya.
Wato Ibn Taymiyyah, jazakallahu khair. Ibn Taymiyyah Allah ya bashi fasahar yin magana, wani lokacin baya kiran suna, yana faɗin duk maganganun da yake faɗa. Ina gaya maka raddi ne ga 'yan bid'a. In ka zo karanta littafin tauhidi da yawa za ku yi ta gani, babu waɗanda suka wahal da mutane a duniya irin malaman bid'a da suka yi ta shigo da abubuwan da babu su a nasi, su yi ta wahal da malaman sunna sai sun nemo wato hujja ko dalili akan abu. To amma dai mu abin da aka ɗora mana al-iman wa tasdiq wa taslim kullum. Kuma kana wasa wata rana sai ka haɗu da mai wannan wahal da kai. Kana buƙatar karanta wannan maganganun na Ibn Taymiyyah ka fahimce su. Ita ce maganar da idan ka faɗa ba yanda za a yi da kai, dole a haƙura da kai. Ba ma sai ka ce Ibn Taymiyyah ne ya ce ba, ballantana ce wannan makaryacin kai za ka kawo kawai a fahimta ka. Na malam.
Su malam, ina ganin abin da ke kawo wannan malam, su ɗan biya amana sun kiyasta Allah da mutum.
Farai kuwa, tashbihi suka yi awwalan.
Yawwa.
Suna yin tashbihi ma sai suka samu matsala.
Sai suka yi attali.
Bayan shi kuma Ubangiji a cikin suratul Shura yayi bayani, ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya kama da shi. Wannan kiyasin da suka sai suka fata cikin wannan rami.
Shabbahu awwalan thumma attalu.
Shikenan.
Shine ga'idar damu. Suka yi tashbihi. Duk wanda dama malamai sun faɗa, duk wanda kaga yana inkarin sifat, nususus sifat, to sai da yayi abin da Allah ya hana. Tashbihi yayi, kamanta Allah yayi da waninsa, zuciyarsa sai ta kamanta masa Allah da wani. Shi yasa idan an kawo nasin sai kori nasin. To wannan tashbihin da yayi da farko an hana ka kai wannan tashbihin ba. To laifi biyu ne, shabbahu thumma attalu, suka kamanta Allah tabaraka ta'ala da halittarsa, sai kuma an kawo nassin sai suke korewa. An fahimci wannan? Faslun wa qad dakhala fi dhalika al-iman bi annahu qaribun mujib. To ga wata matsalar kuma du ya shiga cikin abin da ake da buƙatar mu imani da shi, da imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafai da manzanni. Wato wannan abin da ke ƙara mana bayan rukunan imani shida da muka sani ɗin nan, akwai abubuwan da fa ake da buƙatar dole sai mun yi imani su. Ka yadda cewa Allah qarib ne, qarib min sa'ilihi, kusa yake da mai tambayansa, mujib, mai amsa addu'a ne ga wanda ya roƙe shi. Kama jama'a baina zalika fi qawli ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Da faɗin shi, innal ladhi, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innal ladhi tad'unahu aqrabu ilayk ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Allah ya ce idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, ce ne da su ina kusa da su. Kaga Allah ya tabbatar yana kusa da halittarsa, amma kusa da su ne in sun roƙe shi, yana kuma amsa addu'ar mai addu'a yayin da ya roƙe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa sahabbai a lokacin da ya ji suna ɗaga sautin su lokacin suna yin zikiri, ya ce ayyuhan nasu irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, innal ladhina tad'unahu ko innal ladhi tad'unahu, lalle wanda kuke kiransa ɗin nan, ila aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, shi yafi kusa da ɗayan ku sama da wato kusancin da mutum yake da wuyan dabbarsa. Kaga wannan alqurbul khas kenan, yana da kusanci sosai da bayansa masu bauta masa, ko du'a ibada ne ko du'a matsala ne gabaki ɗaya. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Wato qurbi guda biyu ya zo a addini gaba ɗaya. Wannan fa'ida ce ya kamata ku gane ta. Alqurbu, kalmar Allah yana kusa da bawa, malamai suka ce. Wataƙila kuma ilimi yana da yawa, wani zai iya kalatowa wani maganar kusanci da Allah da yake da shi ga bayansa wuri biyu ne, min alkitab was sunna. Qurb, kusanci na masu roƙon Allah, bayi masu roƙon Allah, Allah ya ce ina kusa da ku. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Sannan a cikin hadisi kuma ya zo ya bayanin wani qurb din, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. To wannan shine wurare guda biyu da aka yi bayanin qurbul wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma halitta ta sa. Ko akwai wani wuri? Na'am? Ban ji ba. Yace me? Eh, wannan am ne ai. Am ne. Inna rabbi qaribun mujib. Dama wannan am ne ai. Allah makusanci ne ga bayin shi, mai amsa addu'ar sun ya faɗa shi ma ko? Kuma abin da zaka gani qurb din na ibada ne, na addu'a. Muna magana duk wanda ya roƙe shi. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Ma'ana in sun roƙe ni ina kusa da su. Ma'ana qurbur Ubangiji ta in sun roƙe shi yana amsawa. Inna rabbi qaribun mujib. Ma'ana in sun roƙe shi yana kusa da su. Shi ma dai kaga duk abu ɗaya ne. Ayoyin ne suka sha bamban, amma kuma mai ma'ana iri ɗaya ce. Akwai wani qurb? Na'am. Na mene wannan qurbul mala'ika ne. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ne. Ko wa huwa ne? Nahnu ne. Na'am.
Hadisi wanda yake cewa idan bawa na ya kusance ni da kamunka.
Ibada ne. Qurbul in ai shi yasa suka ce ai akwai taqidi, ibada da roƙo, kusancin Allah. Gidan rodi babu kenan, mu ci gaba. To nam ɗaukan shi, eh, kuma ɗaukan ba za ta iya ɗaukansa. Kun gane? Da mana ya fi ƙarfinta. Yawwa. Wa min al-imani billahi wa kutubihi al-imanu bi anna al-qur'ana, oh, kai na shiga wani guri ko? Wa ma zukira fi al-kitabi wa sunna min qurbihi wa ma'iyatihi la yunafi ma zukira min uluwihi wa fawqiyatihi. Ibn Taymiyya kenan ya ce abin da aka ambata a cikin alqur'ani wato da sunna na kusancin Ubangiji, cewa yana kusa da mu kuma yana tarayya da mu, baya cin karo kuma baya kore abin da aka ambata cewa shi ali ne, maɗaukaki ne, uluwihi wa fawqiyatihi. Kamar wanda zai iya cewa to an ce kuma yana sama, an ce kuma yana kusa da mu, wannan babu cin karo? Sai ya ce babu wani cin karo. An gane ko? Yawa, kowanne yana zaman zaman sa kamar yadda muka yi bayani. Fa innahu subhanahu laysa kamithlihi shay'un fi jami'i nu'utihi. Allah babu abin da ya kama da shi gaba ɗaya a cikin dukkan nu'ut, wato sifat, dukkan nu'ut ɗinsa, dukkan sifat ɗinsa, tabaraka wa ta'ala. Yawwa, ba abin da ya kama da shi. So duk abin da ka ji an faɗa akan Allah to ba iri ɗaya ba ne da naka, tabaraka wa ta'ala. Taqdiratul khalqi, yanda halitta suke kaddara ce kaza kaza ne, duk ya wuce wannan. Ba wanda ya san kun sifatihi, haƙiƙanin sifar Ubangiji tabaraka wa ta'ala babu. Wa huwa aliyun fi dunuwihi qaribun fi uluwihi. Ya salam, Allahu aliyun fi dunuwihi, duk da cewa yana kusa da mu amma maɗaukaki ne. Aliyun fi dunuwihi, ha kuma qaribun fi uluwihi, sannan kuma yana sama din amma kuma yana kusa da mu tabaraka wa ta'ala. Ma kamali uluwihi kenan, tare da kamalar ɗaukakansa, wa huwa qaribun ma'ana. Sannan ma'a kamali qurbihi kuma aliyun ne, babu munafati, cin karo tsakanin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Ba abin da yake gagaransa, la ya'juzu shay'un wa la yashqu alayhi shay. Samman gaba ɗaya daga san a hannunsa suke tabaraka wa ta'ala. So shi yana sama, sammai da ƙasai suna ƙasa, babu alaƙa tsakaninsa da su, ma'ana ba su suka ɗauke shi ba, shi ya riƙe su tabaraka wa ta'ala, shi ya riƙe su. Sabanin halitta ko ba yanda za a kana saman abu a ce abun nan bai ɗauke ka ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Faslun wa min al-iman billahi wa kutubihi al-iman bi anna al-qur'ana kalamullah munazzalun ghairu makhluq minhu ba da wa ilayhi ya'ud. Daga cikin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala akwai kuma imani da zancen Ubangiji. Lallai ai imani, okay, ai imani da Alqur'ani wanda muke tare da shi yanzu ɗin nan, cewa zancen Ubangiji ne, min Allah ne. Allah ne saukar da shi ta hanyar Jibrilu alaihi salam. Shi kuma Jibrilu shi ya jiyo shi daga Allah din tabaraka wa ta'ala, shi kuma Muhammadu ya jiyo shi daga Jibrilu alaihi salatu wassalam. Su kuma halitta annabi ya isa musu da shi. Wannan shine hanyar da aka gado Alqur'ani: Allah, Jibril, Muhammad, al-khalq. Ko ba haka ba ne ba? Wannan shine sanadin Alqur'ani na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ghairu makhluq, Alqur'ani ba halittarsa aka yi ba. Cewa kitabullahi da ake cewa, wa hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, ba ya ce kitabuna ba, to wannan ba yana nufin idafatu khalqin ba ne. Wasu na ce an ce kitabullah idafatu khalq, a'a, ba idafatu khalq ba ne, kamar yadda yan Jahamiya suke faɗa. Ai tun da ya ce baitullah to shi ya halicci gidan, kitabullah to wannan yana nufin shi ya halicce shi. A wurin yan Mu'tazila da yan Jahamiya, Qur'ani daidai yake da halittar bishiya.
Qur'ani daidai yake da halittar mutum, kun gane ko, da duwatsu da sauransu. Kamar yadda Allah ya halicci sauran abubuwa, to Qur'ani shi ma halittarsa aka yi. To wannan kuma ba daidai ba ne, kuskure ne, saboda Qur'ani maganar Allah ne. To maganar Allah ko ya za a ce halitta ce? Kenan wani ba'azi na Ubangiji shi ma halittarsa aka yi. Kaga yanzu an buɗe ƙofa kenan, wani sifa na Ubangiji halittarsa aka yi. To ba abin da ba a so a ce wani ɓangare na Allah an halicce shi, kun gane ko? Minhu bada'a, daga gare shi ya fara, ma'ana zancensa ne, saboda ya ce tanzilun min hakimin hamid, ko ba ka ba ne? Tanzilun min hakimin hamid. Da can kuma yadda ya ce tanzilun min arrahmanir rahim. Waye hakimin hamid? Allah. Waye arrahmanir rahim? Allah. Shine ma'anar minhu bada'a wa ilaihi ya'ud, kuma gare shi zai koma. Shi me abdamir huna yarji ila alqur'ani, yarji ya'udu ila Allah. Allahu akbar. Wannan kuma a ƙarshen zamani kenan, kaman inda ya zo a cikin riwaya sahihiya ingantacciya, wato mutane za su zo su manta ƙur'anin nan gabaki ɗaya. Ƙur'anin zai koma cikin mushaf. Mushaf takarda kenan. Duk ƙur'anin da yake duniya gaba ɗaya Allah zai ɗauko wani abin ɗauka ya ɗauke shi gaba ɗaya sama, a zo a neme shi gaba ɗaya babu shi. A ƙarshen zamani za a zo a daina aiki da shi saboda lalacewar mutane, su watsar da ƙur'ani ya zama cikin ƙura, cikin datti, ba wanda yake kula da shi, wal iyazu billah. Allah zai fushi, fa yarfa'uhu min as-sudur, sai ya ɗauke ƙur'anin daga cikin zukatan mutane. Mutum ma da cin ƙur'ani sai wayi gari ba zai iya kawo aya ɗaya ba, ya manta. Fa yabqa fi sutur, yarfa'uhu min as-sudur wa yabqa fi as-sutur, thumma ba'da dhalika yarfa'uhu Allah Tabaraka wa ta'ala ilayhi, sai Allah ya ɗauke ƙur'anin gabaki ɗaya ya koma gare shi. Subhanallah, gaba ɗaya a neme shi a rasa. Za a je a buɗe takardun ƙur'anin, sai takardun kawai, babu komai, rubutun babu. To wannan shine yake nuna maka ba halitta ba ce ba, magana ce, sifa ce ta Ubangiji. Shi sa Ibnu Taymiyya yake cewa wannan kuma zai faru a ƙarshen zamani, zai faru a ƙarshen zamani. Allah kada ya kai mu lokacin. Wa inna Allah takallama bihi haqiqatan, Allah ya yi fayi magana da Qur'anin nan haqiqatan. Wa anna hadha alquran alladhi anzalahu ala Muhammadin huwa kalamullahi haqiqatan la kalamu ghairihi, la kalamu ghairihi. Wannan Qur'anin da Allah ya saukar da shi ga Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alqur'anul maktubu fil masahifi allati baina aydina al-yawm. Wannan alqur'anin Allah ya saukar da shi ga Muhammad ne, kuma kalamullahi ne haqiqatan. Duk wanda ya haddace shi to ya haddace maganar Allah ne da gaske. Kalamu rabbil alamin la kalamu ghairi, ba wai maganar wani Allah ba ne. Kenan Allahu tabaraka wa ta'ala, malamai suna faɗa cewa wallahu tabaraka wa ta'ala lam yazal mutakalliman idza sha'a, baya gushewa, bai gushe ba, yana magana lokacin da ya ga dama. Kuma wannan alkurani yana cikin maganganunsa, aka waro mana aka mana. Wala yajuzu itlaqul qawli bi annahu hikayatun an kalamillah. Sannan akwai wata magana da yan bid'a suke cewa eh, in an ce Allah yana magana an yadda, amma dai wannan qur'anin ba magana Allah ba ne, hikaya ce, wai labari ne, ba shine hakikanin magana Allah din ba. Kun ku gane? Eh, Allah yana magana, amma wannan ba shine original text ko original copy na magana Allah din ba, hikaya ne. Yanzu kamar wani ya zo ya ta maganganu ya ce kaza ya kaza, baka ɗauko ainihin kofin magana da ya faɗa ba, baka ɗauko ba. Kun gane? Baka ɗauko ba, sai kawai kai yi hikaya. To kaga ai ba shine exactly abin da ya faɗa ba. To akwai wanda suka ce wannan ba shine exactly magana Allah ba, hikaya ce kawai. Jibril ya yi ba Muhammad. To wannan ma Ibn Taymiyyah ce a a, wannan ba haka ba ne. Wannan akwai yan kullabiya, shi a kullabiya su suke faɗan wannan.
Suka ce eh na'am, yushbihu kalam Allah lakinnahu laysa bi kalam Allah haqiqatan. Da wasu yan Shi'a ba su yadda ma da Qur'anin ba ai. An gane ko? Wasu kuma suka ce a'a, ba za a ce hikaya ba, a ce dai ibara ce, ma'ana ibara ne an kalamillah, wannan ba kalamullahi ba ne ba, laisa kalamullahi, wannan Qur'anin ba kalamullahi ba ne ba, ibara ne, ma'ana wani abu ne standing on behalf of maganar Allah din, wana it's not the true text da Allah ya faɗa, ba true talking na Ubangiji ba ne, ibara ce. Ban sani ba me zan ce muku gane. A ma'ana wani abu ne makwafin magana Allah din, la, wani abu ne a wakili ko madadin magana Allah kawai. Kun gane ko? Kun san suwaye masu wannan ra'ayin? Asha'ira. Eh, da su Jaham ibn Safwan. Wannan ash'ariyancin da ake ce mutane su yan ash'ariya fa ba su yadda wannan Qur'anin hakikatan magana Allah ba ne. In gaya maka gaskiya, wanda suka zo za a yi shari'a aka ce wai ash'ariyanci za a yi. Allah kiyaye. Wannan sun gina shi akan akwai abin da suke ce alkalamun nafsi, zancen zuci, wani abu makamancin wannan. Su wannan da ya saba magana ta ƙwarai cewa Alkur'ani magana Allah ne, shine magana ta ƙwarai. Duk wanda ya faɗi wata magana ba wannan ban ta saba wa ka'ida. Bal idza qara'ahu an-nasu aw katabuhu fil masahifi lam yakhruj bidhalika an yakuna kalam Allah ta'ala haqiqatan. Bari dai idan mutane suka karanta shi wannan Qur'anin, ko suka haddace shi a kirazansu, ko suka rubuta shi a cikin takardu, haddace shi da rubuta shi din bai fitar da shi daga matsayin zancen Allah ba. Kara ce yau ai kuma wani ne yake karanta shi, to kenan maganarsa ne ba ta Allah ba. A'a, magana Allah ne, shi kawai shine wato yake faɗa kamar yadda Allah ya faɗa tabaraka wa ta'ala. Innal kalama innama yudafu haqiqatan ila man qalahu mubtadi'an. Ai shi zance ai ana danganta shi a haƙiƙa ne zuwa ga wanda ya faɗe shi. Yanzu misalin duk maganganun da muke faɗa, ni nake faɗa kuna ji, amma ai cewa ake magana Ibnu Taymiyya ne. Ai yanzu ina faɗa a zukatan kuna jin kamar Ibnu Taymiyya ne yake faɗa ko? To haka ake so ka ji Qur'ani. Dan Zaidu ya karanta Qur'ani, Sudais ko Shuraim ko Husari ya karanta Qur'ani, to ba mai hankalin da zai ce ai wannan magana Husari ne yake yin ta. A'a, shi wato lokacin da ake karanta shi kana jiyowa Allah ne yake faɗa, shi yasa ma kake tasiri kace Allahu akbar, ma'ana Allah ne ya faɗa. Ina fatan kuna fahimta. Kenan a zance hakikatan to ana tuna wanda ya faɗa ne lokacin da ake. Yanzu bari daɗa muku misali, shugaban ƙasa ne ya faɗi magana, sai wani a gidan rediyo kafafen yaɗa labarai suke ba da labari. Shin a lokacin da mai faɗan yana faɗa za ka ji cewa shi yake faɗa ne, ko kuna ɗaukan magana a wato shugaban ƙasa ne? To su wai gani suke yi ai tunda Allah ya magana yanzu wani ne yake magana, to ya tashi daga matsayin magana Allah din ya zama magana mai magana. Kaga in ya hauka shugaban kasa ya ba da doka ya ce kaza, dan gidan rediyon Freedom ko America ko BBC ya faɗa, sai ka ce wai shi ya kafa dokar kawai dan shi yayi bayani. Kaga na babu hankali a ciki. Ba sani ko kuna ganewa. Sai yawa to ka gani, kaga hujjatun alayhim, kaga ai su ma suna nakali a wajen malaman su ce malaman sun ce. To yanzu akwai mai hankalin da zai ce wannan maganar ta Inyas din ko maganar ta Tijjani ko Jilani ko Kailani ko wace ce, wanda ya faɗi wannan maganar tasu ce? So wannan kaga ba daidai ba ne ba.
Wala akwai tafsiri da ake a gurin nan malam.
Na'am.
Sautin sukan ce na mai karatu ne da motsa harshen amma al-masmu fil adhan kalamu.
Na mai karatu ne, Wato yadda abin yake duk mun karanta shi ma wannan. Kawai inda zaka huta a wannan wato wasa da hankalin. Maganar wannan Qur'anin na Allah ne, Saƙon da ke ciki na Allah ne kawai, shi mai karantawa wakili ne i karanta a ji kawai. Daman ba wanda zai ce sautin Allah ne ai, ko ba haka ba ne ba? Dan Ahlus sunna sun ce kalamullah ba suna nufin maganan kusari sautin Allah ba ne ba, amma alfaz din, waɗannan lafuzan, ba wai sautin furta su ba, na Ubangiji ne, shi ya gaya wa Jibrilu, ya gaya Muhammadu. So kai abin da ake so mutum ya fahimta a matsayinsa na Ahlus sunna, ana jan Qur'ani ka san Allah ne yake magana, amma shi mai jan kawai wakili ne ya gaya maka. Ina fata ana fahimta. Yanzu misali, ai ina magana yanzu a cikin microphone nake magana. Yanzu akwai mai hankalin da zai ce wannan microphone ɗin ita take magana? Ita wasila ce kawai da take isan muku ku ji. Ka fahimce ni? Kenan shi mutum ɗin kamar microphone ɗin nan ne, shi kawai faɗa yake a ji kawai, amma hakikanin mai magana gani nan, ina tashi a nan gurin ba za ku ji ba. To wannan shine hakikanin abin da ake nufi. Sautin ba na Allah ba ne, amma dai saƙon na Ubangiji ne tabaraka ta'ala. Ba wanda duk sahabbai duk ba su tattauna akan wannan abin ba. Yan bid'a ne da ƙarshe da suka kwakwalo kwakwale kwakwale suke wahal da mu ki ta wahala. Fa innal kalama inma yudafu haqiqatan ila man qalahu mubtadi'an la ila man qalahu muballighan muaddiyan. Kaji ko? Ba ana danganta zance ne zuwa ga wanda ya faɗa dan ya isar kuma ya bayar da abin da aka bashi ba. An gane ko? Yawwa. Ba shi ma Allah ya ce hatta yasma'a kalam Allah ba, wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kaga ya fito fili ai, alqur'ani kenan. An gane ko? Yawwa. To wannan kenan. Wa huwa kalamullahi hurufuhu wa ma'anihi. Magana Allah ne da harufan da ma'anoninsa gaba ɗaya. Babu wani wanda zai inkarin wannan. Laisa kalamullahi hurufa dunal ma'ani. Ba wai zancen Allah ne harufan ba banda ma'anar ba, ko kuma walal ma'ani dunal huruf, ko kuma a ce a'a ma'anar ce ta Allah banda harufan, harufan ma na Allah ne, ma'anan ma na Allah ne, gabaki dai ilaihi yahud. Kun fahimci wannan da kyau ko? Yawwa. Kada wani idan mutum ya ɗoro akan ɗaya daga cikin wannan, to ya ɗoro akan wato zancen ahalul kalami, wasu yan bid'a kenan masu wannan ra'ayi din, da yan kullabiya da yan ash'ariya kenan. Kalamun lahi ne majmu'ul amraini, dukkan al'amuran guda biyu na Allah ne, hurufuhu wa ma'ani, da harufan da ma'anonin gaba ki ɗaya. To wani sati sai mu tashi faslun wa qad dakhala aidan fi ma dhakarnahu min al-imani. Na'am.